Daga sanda aka ce waya babu caji, duk rayuwar mutum ta tsaya. Duk inda cajin yake sai an nemo shi. Kwanan nan an buga mana misali da ishara, wannan abin shi ma ya zama min aya. Ban san mutane me yasa idan abubuwa suka faru ba sa ɗaukan izina ba. Aka zo ana ta rubuce-rubuce da comedy a social media, alhalin abin da ya kamata mutum ya tafi tunaninsa daban, abin da ya je yana yi daban. An yi rashin wuta a Najeriya kusan sati guda. Aka je aka yi ta kai caji, masu caji suna ta kaza, wani anan ya canza sabon inji, wani anan ya yi fentin shago, wani anan ya je ya siyo cajoji sababbi a kasuwa, wani anan ya dinga samun kuɗi iri-iri. Amma wai sai ɗan adam ya kasa gane tunanin da zai yi akan wannan izinar da zai ɗauka a wannan matsalar. Sai aka tafi ana cewa Najeriya kenan, duk sanda rabon wani ya faɗo, yanzu rabon 'yan caji ne, yanzu su kasuwar su take ci. Wai mai cajin waya ne zai kalli mutum a motarsa mai tsada ta miliyan kaza yana daka mai tsawa saboda lokacinsa ne shi. Saboda yanzu shi ai shi dole sai an yi da shi, saboda yanzu caji aka zo nema gurinsa. In kaga wulakancin da masu caji suka yi abin, ina lillahi inna ilaihi. Wallahi ni kashe wayata ne na ajiye, na ɗauki ƙaramar wayata na saka layi. To sai me? Dan me zan damu da kaina? Wace tsiya aka yi? Shi yasa wayoyin da aka rasa aka dinga asara da kisa-kisai, police station cika ya dinga da masu caji, saboda an je an yi ƙarar su. Kowa wannan ya kai a wayarsa an sace, wannan an canja an ba ta wannan, wannan an ba ta wannan, wannan an ba ta wannan, wannan. Amma ba mu iya nutsuwa mu gano ayar Allah a cikin wannan abin. Me ya faru? Mu gane wannan abin ta shiga zuciyarmu, ya kamata mu rage santa da ƙaunarta da mu'amala da ita. Shine ayar da aka nuna mana. Ba ki da data ko ban da data a waya, na saka kuɗi na, dukiyata, na sai datar, to mene da ita? Ga gurin tambayar, mene da ita? Kina siya dai, ina siya, kana siya, kowa kuma gwargwadon abin da yake siya. Wani in ya gaya ma kuɗin da yake saka data a wata ɗaya, na rantse da girman Ubangiji, wallahi tallahi wani ma ba za ka yadda ba. Wani kam in ka yadda sai ka tsine mai albarka, saboda cewa za ka yi kai yanzu rashin imanin ka ya kai ana talauci da yunwa da masifar da ake ciki, ka iya zuba wa data waya ka wannan kuɗin.